Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwa, ina gaishe mu a cikin sunan Yesu. Yau 26 ga shirinmu na Faska, wato tafiyanmu na azumi. Muna shirin azumi a wannan lokaci. A kulliyomi mukan duba karatu wanda yakan tafiyar da mu domin ayyukan tuba, ayyukan ba da sadaka da ayyukan azumi a wannan lokaci. Karatunmu yana samuwa a cikin littafin Wahayin Yahaya Sura 1 aya 18, wanda na cewa, "Ni ne kuma rayayye, da na mutu, amma gashi yanzu ina raye har abada abadin, ina kuwa da mabuɗan mutuwa da na Hades." Bari mu kai bincikenmu a kan maganar mutuwa da mutuwa da Hades. Yesu ya yi magana da cewa yana riƙe da mabuɗi na mutuwa da na Hades. Wannan magana idan muka duba, maganan iko ne. Yesu yana magana da iko. Idan ya ce yana da mabuɗi na mutuwa da na Hades, ya nuna cewa irin iko da yake da shi a kan mutuwa, ya mutu ya tashi. Bayan da ya mutu ya tashi, sai ya nuna cewa ya ci nasara a kan mutuwa. A nan ne mu Krista mu yi koyi da Yesu, kada mu yi fargaba, kada mu yi shakka, domin Yesu ya ba mu wannan iko, musamman ta lokacin da ya kira shi Peter ya nada shi shugaban ikkilisiya. Ya ce ma Peter, "A kanka ne zan gina ikkilisiyata, wanda ikon Hades ba zai rinjaye ta ba. Zan baka mabuɗin mulkin sama, duk abin da ka kulla a duniya, an riga an kulla a sama. Abin da ka warware a duniya, an riga an warware a sama." Yes, an ba wannan iko ma shi Sarkaka Peter. Daga Sarkaka Peter yau muna da Pope Francis, shi wannan ikon yana hannunsa, wato ikon koyaswa a cikin ikkilisiya, ikon ƙarfafa ikkilisiya. Duk koyarwan da ke cikin ikkilisiya koyarwa ne wanda aka karɓi ikon nan daga wurin Yesu Almasihu. Manzanai sun sa hannu akan mutane da dalilin iko. Fadodinmu da koyarwanmu da suke yi a cikin ikkilisiya, duka wannan ikon da aka karɓa daga wurin Yesu Almasihu ne. Shi yasa a koyarwar ikkilisiya babu kuskure, babu shakka, tabbatacce ne, domin Yesu ya ba mu wannan menene ikon. Don haka, 'yan uwana cikin Kristi, ya tafiyarmu na lokacin azumi, wannan yana ƙarfafa mu wanda ba za mu zama da shakka ba, ba za mu zama da tsoro ba, domin Yesu ya ba mu wannan iko. Kada mu yi shakka, kada mu ji tsoro, domin Yesu ya ƙarfafa mu, ya yarda mana mu duke wannan koyarwa na ikkilisiya. Ya yi mana koyarwa game da bangaskiyarmu, cewa ina ba da gaskiya ga Allah Uba mai iko duka, mahaliccin sama da ƙasa. Daga ƙarshe ta ya ce, ina ba da gaskiya ga ikkilisiya mai tsarki Katolika, ga zumuntan tsarkaka, ga tashin jiki, ga gafaran zunubai, ga kuma rai mara matuka. Wannan koyarwa ne wanda ya riƙe ikkilisiya. Bangaskiyarmu kenan, domin Yesu ya ba mu wannan iko din. Akwai koyarwa daban-daban a cikin ikkilisiya, wato doctrine namu. Wannan doctrine din, ikon nan, koyarwa ne wanda ikkilisiya ta bayar, wanda dole za mu riƙe shi sosai, domin zai ƙarfafa mu tafiyarmu zuwa bangaskiya. Allah ya taimake mu, mu ci nasara a kan bangaskiyarmu, mu ci nasara kan tafiyarmu. Ubangiji Allah ya sa mu kare wannan azumi lafiya, mu yi Easter lafiya. Allah ya taimake mu. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.